Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon zan yi magana akan TapSwap mining application game da listing ɗinsa da za a yi a Binance Exchange. Wanda idan ba ku manta ba, watanni 3 da suka wuce baya, TapSwap sun buƙaci mutane su sa wasu adadin kuɗaɗe na TON, wanda idan sun sa wannan kuɗin za a yi musu doubling ɗin coin ɗin da suke da shi a balance ɗinsu. So hakan ya jawo cece kuce ga waɗanda suke yin mining. Waɗansu daga ciki suna cewa TapSwap scam ne. Wasu sun saka TON ɗin an musu doubling, waɗansu kuma ba su sa ba. So akwai update mai zafi game da wannan lamari na listing ɗin TapSwap application a Binance Exchange, wanda proof ɗin zai iya kasancewa gaskiya ne, zai kuma iya kasancewa ba gaskiya ba. Tsaya kalli bidiyon nan completely so that kada ka yi missing ɗin wani important point na cikin bidiyon. Sa'an nan idan kai farkon shigowa wannan channel ɗin ne, ka danna subscribe ta yadda idan muka ɗaura sababbin videos na update zaka na gani a notification ɗin wayarka. So idan kun shirya, mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan shine TapSwap mining application. Yawancin mu mun sanya ake mining a cikin shi. Zaka na daddannawa ne kana earning ɗin coin ɗinsu na TapSwap. Akwai features da yawa da suka ƙaƙƙara lokaci bayan lokaci, irin su profit per hour, wanda tsarin su iri ɗaya ne da na Hamster Kombat wadda muka yi a baya. Sannan sun kawo tsarin gym, sun kawo kuma tsarin play. Za su na saka videos suna koyarwa mutane wasu darussa wanda za mu je kafar YouTube muna kallo a shafin ɗinsu. Bisa al'ada na project ɗin da suka gabata irin su Notcoin, Dogs, Hamster Kombat da dai sauransu, suna sanarwa officially a handle ɗinsu, community ɗinsu, cewa za a yi listing ɗin coin a so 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 date. Duba ga mun ɗau wata 5 zuwa wata 6 muna mining ɗin TapSwap, amma har yanzu shiru, babu wani update. So idan muka ziyarci toinview.com, gashi nan za mu gani TapSwap yana nuna price, sannan ga total supply ɗinsu wanda ya kai kimanin 10 billion, sannan kuma ga ɓangaren holders section, wa'anda suka yi holding ɗin TapSwap. Daga sama za ku ga cewa ga nan Binance tana da kimanin 21% na TapSwap token. Bacin su ga nan OKX tana da 17% na TapSwap token, ga nan Bybit tana da 16% na TapSwap token. So ga su sunan dai wanda aka sa wallet address ɗin a ƙasa. So idan kuka duba contact address ɗin, abin da ya faru na transaction ɗin, za ku ga cewa an yi transaction ɗin, wanda hakan zai iya kasancewa gaskiya ne, zai kuma iya kasancewa ba gaskiya ba. So shawari na a nan, kada mu yi saurin connecting ɗin wallet, duk da an ba da dama a yi connecting ɗin wallet. So komai zai iya faruwa. Ya kamata a ce mu jira tukunna officially a handle ɗinsu na Twitter ko kuma a community ɗinsu su sanar da wannan listing ɗin, ko kuma su sanar da cewa a je a yi connecting ɗin wallet. Mu users mu muka ba da gudunmawa a TapSwap suka kai matakin da suke a wannan lokacin. TapSwap team ya kamata a ce sun yi abin da ya kamata, su yi listing ɗin coin ɗinsu a market, ko kuma a ce su yi irin abin da MemeFi suke yi. Su MemeFi ba su yi listing ba, amma suna ware wani kaso na kuɗaɗe suna yin giveaway ga winners ɗinsu. A kullum sukan cire abin da ya kai dala 40,000 da wani abu suna yin giveaway. So kaga hakan, ko babu komai users ɗinsu suna ɗan rage raɗaɗi, kuma suna gane cewa wannan ba yaudaransu ake yi ba. So su ma TapSwap ya kamata a ce sun kawo wannan sabon salo. Fatan mu dai wannan project ɗin na TapSwap ya yi nasara, mu amfana da shi, kada ya zama na cewa mun sha wahalar banza, mun ɓata lokacinmu, mun ɓata datan mu ba tare da mun samu wani abu daga ciki ba. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka taimaka mun ka danna mun like, sannan ka danna subscribe a wannan channel ɗin. Hakan shi zai bani ƙarfin gwiwa in ci gaba da kawo muku videos da kuma update abin da ya shafi mining, abin da ya shafi cryptocurrency da dai sauransu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.